Yana da idan hango matsala a kawo abu, tunda kullun shaidan in ya tashi zuwa da bata, kullun shaidan in ya tashi zuwa da bata zai sanya mai rigar kamanceceniya da gaskiya ne. To idan malami shine yake da zurfin da zai yaye ya hango batan nan a cikin rigar gaskiyar. Duk yadda aka sanya ya suna abubuwan nan, aka yi mai kwalliya, aka sa kwalliya mai kamar ta aljanu da waye da sauransu don a canzawa ƙarya sifa, yana ganin ta zai ce ga ta nan ƙarya ce, ya gane ta. Duk yadda aka juya ta, aka ɗan yi mata waɗansu dabaru kwaskwarima don a juya ta, malami zai gano. To malami yana tafiya ya gama list ɗin abubuwa guda 100 cewa waɗannan abubuwan bid'a ne, sai a zo da na 101. Na 101 nan fa the same yana kama da waɗannan ɗarin, amma sai yanzu ɗalibansa waɗanda suke so su wannan bid'a su dage cewa ai malamin su bai ce wannan na 101 bid'a ba ne ba. Saboda haka su suna kan koyarwar malamin, amma kuma wannan na 101 sai sun yi. Shi yasa sai kaga mutum yana ce maka yana nasabta kansa ga Malikiya, amma kuma sai ka gan shi hamshakin ɗan bid'a. To abubuwan da Malik ya nassanta ma yayi raddi akan su na bid'a, mutum bai watsar da su ba, ballantana abubuwan da bai samu nassi daga gurin Imam Malik akan su ba, saboda wata gilba a kirkiro su ba sai bayan rasuwar Imam. To amma haka mutum yana nasabta kan shiga Malikiya kuma yayi nesa da aqidan Malik, wadda ga ta nan muna gani a muqaddimar risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, Allah ya masa rahma, wanda ya yi bayani akan mecece aqida ta Imam Malik ko mecece aqida ta magabata, wanda kuma waɗannan duk a'imman namu akan aqida guda ɗaya suke, amma kuma zaka ga yau duk an saba waɗannan aqidun kuma ana nasabta kai zuwa gare su. To saboda malaman sun rasu, haka yanzu sai abin da suka gani, wato sun sai daga sun haɗu da abin da za su haɗu da shi a gurin Allah tabaraka ta'ala, Allah ya ƙara musu rahma. Amma yanzu wanda suka biyo bayan su kam za su yi maguɗi ƙiri-ƙiri, za su shiga cikin rigunansu, amma kuma ɓata suke dasawa saboda rasuwar waɗannan malamai. Ba mu sani cewa ilimi baya yake, ilimi baya yake. Wato idan ka ɗauki a yau yadda aka samu a wato sauƙin isa ga ilimi, an samu kwamfutoci, an samu hanyoyi, an samu kaza, an samu kaza, an samu kaza. Amma ko a iya zamanin nan sai kaga ayyukan da su Ahmad Shakir, Allah ya musu rahma, suka yi kafin waɗannan abubuwan na sauƙaƙe abubuwa su zo, sai kaga a yanzu ga kayan sauƙin nan an baka, an ce kai 1 bisa ɗarin su, amma sai ka mutum ya kasa. Ɗaya daga cikin matsalar ita ce a wato da Allah ya sauƙaƙe mana abubuwan nan, inda za mu yi irin wahalar da suka yi kuma mun samu sauƙin abubuwa, to da shi ne yanzu za mu ji daɗin waɗannan abubuwa. To amma sai muka zaɓi wa za mu yi irin wahalar da suka yi batun da an samu kayan sauƙi. To sai ya zama mustawan mutane ya rabu, wato matakin fahimta da ilimin mutane yana ne raguwa. To komai ƙaruwar kayan aiki ba za su maka amfani ba lokacin da kai matakin naka yake ne yake ƙasa. Duk yadda za ka samu calculator, ka samu waya, yanzu scientist, wannan scientific calculator take ko mecece scientific calculator ko ka ba mutum ita amma bai iya maths ɗin ba, za ta mai amfani? Amma wani za ka ga duk aikin da scientific calculator nan za ta iya yi, zai iya yi me da ka. Da haka yanzu ka ba shi scientific calculator sai ya me, sai ya sarrafa ta kuma sai ta sauƙaƙe mai aiki. Da haka shi irin shi da ya iya abin aka shine idan ya same ta zai iya aiki da ita. Amma wannan da matakinsa ya riga ya yi ƙasa, ɗan uwana ne bai san komai amma su sai wanda ya a primary ko wannan shi ma wanda bai manta ba da secondary. To kaga mutum ba zai amfana da irin wannan abin sosai ba. To haka shi ma duk waɗannan abubuwan na sauƙaƙe ilimi suke. Ga Google, za ka yi searching yanzu nan za ka isa ga abu a cikin Google. Haka ne ko ba haka ba ne? Kai bal yanzu za ka iya tambayar ƙwararre abu, ƙwararre akan abu, amma shi kan shi ya ce bari ya yi muraja'a ne a cikin Google. Sai wani ya ce a ai shi ma to mun zama ɗaya, bari ya duba Google, bari in duba Google. Amma bai san cewa matakin mutum shine me na ɗaya zai tace abin da zai samu. Yanzu kana yin searching matsala a cikin Google, za ka iya haɗuwa da shafin 'yan Shi'a. Shafuka da yawa nasu ne.
Sun zo sun rubuta shirmansu, kuma mutum kawai ya je ya yayi mu ya zo ya ɗora. Na biyu, mutum zai iya ganin abu ya karanta ya zaton ya fahimta, kuma bai fahimta ba. Shi kuma karatu na yau da gobe a cikin littafi da yake sa ka saba da yaren malamai ɗin, an yi nesa da shi. So da haka sai zamto yanzu ko Google ya isar da kai ga maganar malaman, za ka karanta ta kuma baka fahimce ta ba. Saboda ganin Google yanzu yana da sauƙi, ya sa an daina bincike ko karatu a cikin littafi. Kaga wannan ita ma matsala ce. Haka nan matsalar wato media, cewa yanzu isa ga al'umma ko abu da kake so isa ga al'umma yana da sauƙi ya isa. Wannan shi ma ya ƙara taimakawa gurin cewa kowa zai ɗebo abin da misali yake ba daidai ba, ba shine a gurin manyan malamai ba, ba shine a gurin a'immanmu da magabatanmu da suka tafi ba, kuma ya zo ya yaɗa. Inda yana da ƙarfi na midiya zai isa. Sai da aka shekara 10, shekara 20, an maida nashi shine tushe. Da haka yanzu duk wanda ya zo ya ce a koma kan asali, yanzu shine ya zo da sabon abu ko bakon abu. Kaga irin waɗannan matsaloli ne da ƙalubale da yake nuna mana cewa a wannan zamanin namu, wato zamanin nukan baya, isa ga abu shine wahala. Ina so in san wannan abin ya yake shine abu mai wahala. Shi kuma a wannan zamanin isa ga abu bai da wahala, amma kuma yanzu za a gabatar ma da guda 100 kuma ɗaya ne daidai. Da za ka zo kana nema ka rasa ko ɗaya, yanzu kuma za ka samu 100 kuma ɗaya ne daidai. Da haka aikin na da shine ya sha wahalar ya je ya nemo yadda zai isa ga abin. Aikin na yanzu shine shi kuma ya tace ya sanya zai isa ga na daidai. Yasa ko a media yanzu abin da ake yi kenan. Da an samu ana sakin wani information da bai kamata ya fita ba, sai ka saki information 100 a bayan shi kawai, duk na shiririta. Saboda haka sai ɓace a cikinsa, a rasa wanne ne daidai, wanne ne ba daidai ba. Shikenan abubuwa sun cakuɗe. To da haka mutuwan malamai, malamai ilimi ba yake. Duk malami na ƙwararre wanda ya iya abu, za ka ga cewa yana tafiya da iliminsa, kuma in ya rasu ba ka ganin wani makwafinsa ya zauna mai irin iliminsa wanda zai ɗora akan aikinsa. Yana matuƙar wahala. In malami 100 ya rasu, to da wuya ka tadda guda 10 a ciki sun bar makwafinsu a cikin abin da za su iya yi. Yau ka ɗauki a cikin waɗanda muka riski zamanin su, ko da ba mu haɗu da su ba, misali su Sheikh Nasiruddin Al-Albani, tun da ya tafi ba kuma ya bari mai irin wannan ittila'i da bincike irin nashi. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, wato iliminsa a kansa, ilmi mai iya ma yammamtu yatba'uni, in kana so ka ganta a aikace ka same shi. To haka suka tafi da majalisinsu da iliminsu, ba sai dai kawai kamantawa ko kwatantawa, amma ba za ka ce an samu makwafin irin waɗannan manyan malaman ba. Su Sheikh Abdulaziz ibn Abdullah ibn Baz, su Sheikh Muhammad Al-Amin Ash-Shanqiti, su kafin nan su Sheikh Ahmad Shakir da waye da sauransu. Duk waɗannan malamai ne sun tafi, kuma baka ga wani ya zo ya zama me ya zama makwafinsu ba. To haka kuma abubuwa suke ƙara yin baya. Yau kawai kalli islamiyya kaɗai. Yau in aka zo aka ce maka ka tace islamiyu, ka fitar da wanda ya cancanta ya koyar a cikin islamiyya, a cikin masu koyarwa a gari, in ka samu mutum 100 da wuya ka samu ɗaya wanda ya cancanci ya koyar a cikin islamiyya. Duk sauran za ka gani kama-kama ne. Yau ka ɗauki majalisi na ilimi. Majalisi na ilimi yanzu irin karantarwa da ake yi a cikin masallaci, ita ma ta zama haka. Wato mafi sauƙi ma mun ji tunda yanzu masallatai sun yawaita, al'umma sun yawaita, malamai sun yi ƙaranci, za a ce to ɗalibai mu fara ƙoƙarin karantar da waɗansu abubuwa. Amma aƙalla ɗalibi ya zama yana da matakin da ya san abin da ya sani da abin da bai sani ba, da kuma fahimtar yaren malamai da waɗansu abubuwa dai na basic waɗanda dai da su mutum zai zama ɗalibin ilimi. To sai kaga mafi yawancin majalis suna rasa irin wannan. To kaga ilimi mai baya yake. To ana tafiya malamai suna rasuwa.
Waɗanda za su biye bayan su ‘yan taratsi, ‘yan hayaniya, ‘yan shiririta, ba karatun, babu kaza, babu zurfin sani, babu zurfin hangen nesa, babu kaza, sai dai kullum al'umma ta zama cikin mai gwaji. Yanzu lokacin da fitintunu suka zo a zamanin nan na ƙungiyoyi masu cewa jihadi za a yi da waye da sauransu, duk haka manyan malaman na wasu sun rasu, waɗanda kuma suke dare aka ƙi jin maganarsu, aka ce me ba su ba ne ba. Da haka kawai aka samu wasu injiniyoyi ne, likitoci ne, mutum ya faɗo da kaya iya larabci ya ce shi ma malamin addini ne, sai a ce sheikh wane wane, wanda ba shi da alaka da wannan sheikh ɗin ko ta kusa ko ta nesa. Wani masail ɗin cikin al'usul thalasa bai san su ba, amma tun da yana da access da wasu abubuwa na larabci zai je kankamo wata fatawa bai ta fahimce ta ba, ya murguɗa maganar Ibn Taymiya ya ce ga wata magana haka ya fahimce ta kuma haka take, kuma haka dole sai an yi aiki da ita dara dam dam, kuma a ce shine malami a fili. Kaga kuwa dole a samu matsaloli, a samu fahimta ba daidai ba, a samu shiririta, a samu kaza. To duk wannan rashin malamai, malamai suna rasuwa kuma ana maye gurbinsu da waɗanda ba su cancanci wannan kujerar ba. To sai zamto abin da yake a gurin malami wadih, wato yadda ka san yanzu mu ɗin nan mun zauna, malam, Kaduna a nan take ko a nan? Muna shakka akan haka? To haka malamai suke da tabbas akan waɗansu abubuwa na ilimi, amma wanda bai je matakinsa ba sai ya ɗauka abubuwa ne na saɓani. Yanzu muna zuwa muka ji wani ya ce nan ne hanyar Kaduna. Za ku ce yanzu an yi saɓani akan hanyar Kaduna? Eh? Eh, amma ku yanzu za ku ji misali aka tambaye ka ina ne hanyar Kaduna, ka ji an ce a saɓani ne yanzu za ta yi ce, za ta yi ce, saboda wani ya ce na, wani ya ce nan. Za ka ji haka? Ka san wancan ƙaunin abun me? Jefarwa ne. Akwai saɓani da a gurin malamai ko kallon sa ba sa yi. Kawai sun san wahami mutum ya samu, ba abin dogaro ba ne. Amma shi wanda bai shigo fannin ya yi zurfin irin karatunsa ba, gani yake wannan matsala ita ma ne saɓani ce, an raba kai, ina matsala take, ina daidai take, shikenan abu ya ƙwace. To kaga kenan in babu waɗannan malaman da suke da wannan, ko kuma mutane ba su san yadda za su koma zuwa gare su ba, sai mutane su tafi me a cikin duhu. Shikenan a ce nan ne, wanda ya ce nan ne, sai a rabu, wasu su yi nan, wasu su yi nan, wasu ma su yi can. Wani ya ce to tunda wasu sun ce nan, wasu sun ce nan gurin, to duka ba za mu bi su ba, ni nan zan yi. Tsaka-tsaki ne, na haka nan zan yi, amma tsaka-tsaki tsakanin daidai da ba daidai ba. Ka dole shi ba ya fi ba daidai ba. To saboda haka sababin rashin ilimi shine mutuwan malami. Malami mafi yawa in dai ya kai ga martabar ilimi baya rasa iliminsa gaba ɗaya, ko da zai rasa wani ɓangare na ilimin. Amma matakin malinta mutum ya kai ta ya sako abu ne mai matuƙar wahala. Na'am, mumarasa ta yau da gobe a cikin ilimi, akwai wasu ilmummuka da kana fita daga cikinsu na wani lokaci za su nuna ka fita. Irin ta'amul da zuzzurfan ilimin hadisi, mutum yana fita daga cikinsa shekara 2, 3, 4 zai nuna ya fita. Hakanan wa wasu masail masu zurfi na lugha, ta umuman ma dai a cikin ilimi masail masu zurfi su ne waɗanda za ka ga mutum ya fita daga cikinsu ya rage mumarasa da su, zai fara mamanta wasu abubuwa saboda me? Su abubuwa ne da baka ganin su a yau da gobe a cikin abubuwa. Shi kuma rayuwa abin da baka mu'amala da shi sai a littafi, to a littafin ma kuma sai ka daina mu'amala da shi, to kaga za ka daina ganin shi har ya fara kwantawa. To amma dai matakin ilimi da ka kai wanda ka san addini, kake da basira akan addinin ka, ba zai bace maka ba bayan ka zama malami. Saboda haka in dai har an yi ilimi, to me zai sa a rasa ilimi? Mutuwar malami. Mun gani? Ba wai malami ne zai zama ya tashi yanzu ya zama ba malami ba ko ya manta iliminsa. Mutuwa ce zai tafi kuma babu wanda ya yi irin iliminsa. Ko zaurika yanzu da za ka je za ka ga cewa abubuwa ne baya suke. Ƙirƙiri dama wanda suka yi karatun zaurukan ma lokacin da suka yi yanzu in ka ce mutum ya zo ya wannan karatun zai ce maka me? Shi ba zai ba. Ko yana ganin cewa ina ce mafitarsa. Ko ba komai yanzu wani in ya tashi ya auna ga kai wai jirawai da malamin zauren nan da ɗan mainin ɗin nan wai waye fi rufin asiri ne.
Ya auna ya ga mining ya fi rufin asiri, sai ji cewa duk wannan karanta wannan, duk wannan karanta nassoshin Muktasar da waye da sauransu duk ɓata lokaci ne. Ko wani kaga da iya duniya yake auna kimar abu, da iya duniya yake auna kimar abu. Wanda ya yi abin nan, wace mota ya hau, wace riga ya saka, wani abinci ya ci, ina ya zauna, to wannan abu ne mai kyau. Wanda yake abin nan, me ya kaza, me ya kaza, me ya kaza, bai samu wannan ba, to wannan abun bai shiririta ne. To kaga duk wanda da irin wannan ma'aunin zai auna, dole yanzu ya watsar da ilimin addini. Saboda ilimin addini yanzu ba a kuma umuman dama haka layin sa yake. Wato ba za a san wanda ya yi shi ba, saka nan kuma wanda ya yi shi zai rasa abubuwa da yawa in ba Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi da rabansa a cikin waɗannan abubuwan ba. Babun ma ja'a min at-taghlid fi man abada Allah inda qabri rajulin salihin fa kaifa idza abadahu. Babun wato abin da ya zo a nasoshi na tsanantawa wanda ya bauta wa Allah a kabarin mutumin kirki. Mu gane, wannan nassi ya tsananta akan wanda ya bauta wa Allah amma a gurin kabarin mutumin kirki. Malai ce to fa kaifa idza abadahu, to ya idan ya bauta wa mutumin kirkin, ya bauta wa kabarin mutumin kirkin nan. Wannan shi ba kabarin ya bauta ba, ba na cikin kabarin ya bauta ba, Allah ya bauta wa. Amma da ya tashi, maimakon ya bauta Allah a masallaci, maimakon ya yi sallar nafila a gidansa, sai ya ga cewa gurin da zai je shine gurin kabarin mutumin kirki. A nan zai ibada, nan za ta fi karɓuwa, nan albarka take. To shi kanshi shari'a ta tsananta a kan shi. To kaga yaya zai roƙi Allah ya ce bari ya zo gurin kabari, a nan zai roƙi Allah. To yaya wanda kuma ya ce kabarin zai bauta na cikin kabarin zai roƙa buƙatarsa? Kaga wannan abin ya fi tsanani. Fi sai ya zo a sayan an Aisha, Allah ya ƙara mata da na Ummu Salama zakarat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanisata ra'ata bil Habasha. Ummu Salama ta faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata coci da ta gani a ƙasar Habasha. Wa ma fiha min as-suwar, da abin da aka saka a ciki na hotuna da mutum mutumi. Fa qala, sai ce ulaika idza mata fihim ar-rajul salih, su waɗannan mutanen idan mutumin kirki ya mutu a cikin su, awil abdu salih, ko bawa na kirki, banau ala qabrihi masjida, sai su gina masallaci akan kabarinsa. Mutumin kirki ne ya sai a ce to kabarinsa bari a gina masallaci da za a dinga sallah ana bautawa Allah a gurin kabarin mutumin kirki nan. Wa sawwaru fi tilka suwar, sai su irin waɗannan hotunan ko su irin waɗannan su zana hotunan ko kuma su yi mutum mutumi nashi. Ula'ika shirarul khalqi inda Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan su ne mafi sharrin mutane a gurin Allah. Duk duniya in kana neman wanda yafi kowa shari, yafi yanke da lafin shari, yafi kaza, to ka samu wanda ya gina masallaci akan kabari. Masallacin fa da za a yi sallah a bautawa Allah, ba bautawa na cikin kabarin ba. Me yasa? Saboda ya buɗe ƙofar shirka. Mun gane? Daga wannan sai an je ga bautawa me? Kabarin da na cikin kabarin. To kaga yanzu wannan abin da ya buɗe ƙofar da zai halaka addinin mutane. To shi yasa babu ɓarnar da ta kai shirka. Da haka duk wanda ko ba manufarsa shirka ba, ya zama ya yi hanyar da za ta kai zuwa ga shirka, to shi ne mafi sharrin mutane a duniya. Fa'ula'i jam'u bainal fitnatayn. Waɗannan kaga sun haɗa fitina biyu, fitnatul qubur, fitinar kabari da suka zo suka gini akan kabari, kuma suka ƙara da fitnatul me tamathil, yin mutum mutumi, yin gunki wanda za a sassaka mutum a yi a gurin. To kaga duk wannan hanyoyin shirka ne. Yin gunkin mutum hanya ce ta shirka. Hakanan kuma yin masallaci akan kabari shi ma hanya ce ta shirka. To kaga waɗannan kuwa sun yi asara, sun taɓi. Walau ma shi ma daga Bukhari da Muslim, anha daga Aisha Allah ya kara mata yadda Ummul mu'minin, lamma nuzila bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi.
Lokacin da rasuwa ta zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, batan ilimi masifa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai kwanakin da ya fara jin alamun mutuwa, abin da ya ke tada mai hankali, yake tunani game da al'ummarsa, bari mu ji menene shi. Tafika yadrau khamisata law ala wajhi, sai ya zama yana wato saka wani kama a ce riga ko bargo a kan fuskarsa. Fa idan tamma biha, idan wato ya ta mai zafi, kashafa, sai ya yayi. Fa qala huwa kadhalika, yana cikin wannan yanayin ya ja ya rufe kan shi, kaga yana jin sanyi kenan ko? In ya ji kuma zafi sai ya buɗe. Kaga dai rashin lafiya ce ake ciki mai tsanani, ka rasa ma wane yanayi zaka yi, shin janye wanne zai fi ma ko wannan? To a wannan yanayin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana la'natullahi ala al-yahudi wan nasara, tsinuwar Allah, nisa daga rahamar Allah ya tabbata, ya ƙara tabbata akan Yahudawa da Kiristoci. Tare da su, sun yi nisa da rahamar Allah. Menene matsalar su? Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun riƙe kaburburan annabawansu a matsayin masallatai, guraren sallah. Sallallahu alaihi wasallam yuhadhdhiru ma sana'u, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsoratar da mutane daga abin da suka yi. Qalat walau la dhalika ubriza qabruhu, tace ba dan haka ba da an fito da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam fili. Kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a mai gini ba, ba a mai komai, irin wannan ginin da aka gani an yi abu kamar ka, duk ba a yi wa kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kabari ne a saiti. To amma me yasa ba a fito da shi yadda sauran kaburbura suke a waje ba? To da in mutane suka ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a fili, to za su zo me? Za su je su fara shirka a gurin. To shi yasa sai aka rufe shi, aka kewaye shi ta ko'ina. Sannan kuma da masallaci ya zo ya kewaye kabarin, sai zamto an yi waɗannan katangun sosai yadda zai zamto dai ba bai haɗe da kabarin ba, da masallacin da kabarin ba. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Allah ya mai faɗin da zai ya cinye unguwanni da yawa. Mun gane? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa annabawa a gurin mutuwarsa ana ake binne su. To kaga a cikin gidansa aka binne shi. Gaira annahu khushi an yutakhadha masjida, wato an ji tsoron kada a riƙe wannan a matsayin masallaci, gurin sallah. Kada wani ya zo saitin kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nan zai yi sallah. To shi yasa aka kauce wannan matsalar gaba ɗayanta. Wal muslimin an Jundubin qala sami'tu Nabiy sallallahu alaihi wasallam qabla an yamuta bi khamsin. Duk wanda yake tambaye ka wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta aktuba lakum kitaban, wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai rubuta. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi takarda ran Alhamis ba a bashi ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai mu ga a duk kwanakin me yake maimaitawa. Ga Jundub yana rawaito mana ya ce kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu da kwana 5. Litinin ko? To sai ka dawo ka ce Lahadi, Asabar, Juma'a, Alhamis, Laraba. To shi yanzu wannan zai baka labarin abin da ya faru ranar Laraba. Yace maka wawa ya kulu inni abra'u ila Allah an yakuna li minkum khalil. Yace ni na kuɓuta a gurin Allah, na faɗa Allah famfau ban riƙi wani a cikin ku a matsayin badaɗayi ba. Khalil wani mataki ne na soyayya da kake wa mutum. Mun gani? Ya wuce kalmar masoyi a yaren Larabci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙaunar sahabbansa, yana ƙaunar manyan sahabbansa. Amma wannan matakin na hulla bai ba kowa wannan matakin a cikin sahabbansa ba. Me yasa? Fa inna Allah qad ittakhadhani khalila. Yake saboda Allah ya riƙe ni a matsayin me? Khalil. To tunda Allah ya riƙe shi a matsayin khalil, to shi kuma ba zai riƙe wani mutum a matsayin me? Khalil ba. Kamar takhadha Ibrahim khalila, kamar yadda Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil.
Anan ka za mu ce kenan kuskure ne a cewa mutum bayan Annabi Ibrahim kuma bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a kira wani mutum da Khalilullah, ko a kira mutum Kalimullah. Wannan kama a ce mutum Nabiyullah ne ko Rasulullah. Balma Nabiyullah da Rasulullah, kaga ai ba duka nabi ne, ba duka rasul ne ya zama khalil ko kalim ba. Ya ce a walau kuntu mutakhidan min ummati khalilan, Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma da zan riƙe khalil a cikin wannan al'ummar, to wanda nake wa ƙaunar da zan riƙe shi a matsayin khalil, ya ce lattakhadtu Ababakar khalila, ya ce da na riƙe Abubakar shi ne zan ɗauka a matsayin badadai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yana faɗa mutane matsayin wa Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara masa yadda. Ala Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna man kana qablakum, hakika waɗanda suka gabace ku, kanu yattakhiduna qubur anbiya'ihim masajid, sun kasance suna riƙar kaburburan annabawansu a matsayin guraren sallah, gurin ibada, su mai da shi masallaci. Ala fala tattakhidhu qubur masajid, kada ku riƙe kaburbura a matsayin guraren bauta, fa inni anhaakum an zalik, domin na hane ku, na hana ku yin haka. Naka duk wani masallaci da aka gina shi akan kabari, ko duk wani kabari da aka zo aka binne shi a cikin masallaci, to a tashi na biyun.
Malam, kamar masallacin Murtala ne yanzu da aka binne mutane a ciki.
Eh, aina a cikin masallacin aka binne mutane?
To a cikin A ba shi inda farfajiya ne, farfajiya kafin ka shiga gurin ne. Kamar yanzu nan a waje yake can bakin ƙofa. Kana shigowa farfajiyar masallacin ga kaburburan nan.
Kuma ana sallah a gurin?
Ana sallah, ran sallar Juma'a ma har kusa da gurin zai gani baya baya ana
In dai ana sallah a gurin gaskiya, to wannan yana cikin wannan. In dai sahun sallah zai je wannan gurin.
Ran Juma'a sahu yana zuwa wurin har gaba da wajen ma.
Yana ciki. Da haka idan za a, saboda kamar yadda ba a riƙar kabari a matsayin gurin, kamar yadda ba za a zo cikin masallaci a binne mutum ba, haka kuma idan guri ya zama makabarta ne ba za a zo mi a yi sallah a gurin ba.
Sallah.
Sai ce a faganna anu fi akhir hayati, ya hana haka a ƙarshen rayuwarsa. Kuma innahu la'ana huwa fi siyaqi man fa'alahu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suna ga wanda ya aikata haka. Was salatu indaha min zalik, sallah a gurin da kaburbura suke yana cikin haka, wa illam yubna masjidun, ko da ba a gina masallaci ba. Kaburbura ne sai mutum ya zo gurin su ya sallah, to shi ma yana ciki ko da ba a gina masallaci a gurin ba. Huwa ma'ana kauli aka shi ayyuta kaza masjidan, shine ma'ana faɗin ta cewa an guji kan mutane su riƙi kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin gurin sallah, zo su mai da kabarin shi gurin da za su dinga sallah. Mun gani ba wai dole wai ana nufin mutane za su gina masallaci a gurin ba akan kabarinsa. Fa inna sahabata lam yakunu liyabnu hawla qabri masjid, domin sahabbai ba za su zo kabarinsa su gina masallaci ba. Wa kullu mawdu'in qusidati salatu fi faqad tukhidha masjidan, duk wani guri da aka je dan ai sallah a gurin, aka yi nufin ai sallah a gurin, to wannan an riƙe shi a matsayin masallaci. Bal kullu mawdu'in yusalla fi yusamma masjid, kai ko ina ake sallah to gurin nan ya zama me masallaci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tawra, an sanya mun kasa ta zamto mun masallaci. Duk inda ka samu guri a ƙasa ne kai sallah, saboda an maida Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa ta zamto mai masallaci. To kama halin shahid shine me da ya ce an maida mai ƙasa ta zamto masallaci, ma'ana an mai izini ai sallah a ko ina. Kaga kenan cewa ai sallah a guri yana maida guri ne masallaci. Wali Ahmad bi sanadin jayyid an Ibn Mas'ud, wato a Imam Ahmad ya rawaito da isnadi mai kyau da zuwa ga Ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, marfu'an daga maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inna min shirarin nasi man tudrikuhum as-sa'a, daga cikin mafi sharrin mutane Waɗanda alkiyama za ta riske su, waɗanda za a tashi alkiyama a kansu, in kana neman tantiran mutane, eh?
Wanda za ta sha aljanna suna raye.
Eh, suna raye. Akan mafi sharrin mutane za a tashi alkiyama. Duk wani mumini sai ya ƙare kafin tashi alkiyama. In duniya, shi yasa masu gaggawar zamanin Mahdi, muna magana ma Mahdi na sunna, ba wancan na kogo wanda babu shi ba. Mun gane? Masu gaggawar zamanin, zamani ne na fatihi, amma kai dai Allah ya baka fatihi daidai da zamaninka. Saboda wannan fatihi ne da idan ya zo babu gyara a bayansa. Nasara ce za ta zo musulunci wanda ko ina za a samu nasara. Ko ina sai an kawar da shirka, an kawar da bid'a, an kawar da zalunci, an kawar da komai, an shimfiɗa musulunci da sunna da adalci. Amma shekara 7 ne bayansa kuma in abubuwa suka ƙara lalacewa, to kuma ba za a ƙara samun wani tajdidi na gyara ba. To daga nan abubuwa suka ci gaba da taɓarɓarewa, ana tafiya, ana tafiya, har sai an dawo duniyan ma ba ta da daɗin zama. Har a zo sauran Allah ya ɗebe sauran muminai, a bar sauran mutane wanda la ya'rifuna ma'rufan wa la yunkiruna munkaran. Daidai da ba ko magana aikata barna ba, a'a, irin sanda mutum yake aikata barna ya ji a ransa irin wannan ba daidai ba ne, babu. Ko abin kirki a dinga ganin shi a matsayin abin kirki, duk sai ya wuce. To mafi sharrin mutane sun yi nisa da tauhidi, sun yi nisa da sunna, duk abin da ka sani na alheri sun yi nisa da shi, adalci, komai an juya shi, kamar yadda yanzu wasu suke nema su ɗauki irin wannan layin su tafi. Mutum aƙida ya ce maka babu Allah, ya zo ya ce maka shi namiji ne zai auri namiji, ya ce duk irin waɗannan, duk wani abu na alheri sai an juya shi an mai da shi na sharri. Irin waɗannan irinsa a kansa alkiyama za ta tashi. Wa hum ahya. Suwaye na biyu mafi sharrin mutane? Wallazina yattakhizuna al-qubura masajid, da waɗanda suke riƙar kaburbura a matsayin gurin sallah. Wato manyan malamai suka ce wannan wata fa'ida aka bamu. Hadithin ya faɗa maka cewa wato mafari ne da ƙarshe. Mafarin ɓarna da shirka su ne waɗanda suke riƙar kabarbura a matsayin masallaci. Maƙura inda za a kai a shirka shine waɗanda alƙiyama za ta tashi a kansu. Da haka mafarin shirka da maƙurar shirka su ne mafi sharrin mutane a duniya. Ko? Mafarin shirka da kuma maƙurar shirka, matuƙar shirka, to su ne mafi sharrin mutane a ban ƙasa. Fi masail, akwai mas'aloli kamar haka. Al'ula ma zakar Rasul sallallahu alaihi wasallam fi man bana masjidan yu'badu Allah fi inda qabri rajulin salih walau sahhat niyyatul fa'il. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da wanda ya gina masallaci da za a bauta wa Allah a gurin kabarin wani mutum na gari, ko da shi da niyya mai kyau yayi. A hadithin can na Ummul Mu'minin Aisha da Ummul Mu'minin Ummu Salama. الثانية النهي عن التماثيل وغلظ الأمر في ذلك. Wato hani akan at-tamathil, wato yin mutum mutumi ko yin gumaka da tsananin haka. الثالثة العبرة في مبالغته صلى الله عليه وسلم في ذلك. Wato abin la'akari da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsananta gurin nuna haka. Kaifa bayyana lahum hadha awwalan, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sabai bayanin haka. Thumma qabla mauti bi khamsin qala ma qala, sannan kafin rasuwarsa da kwana 5 ya faɗa abin da ya faɗa, wanda Jundub ya rawaito mana. Thumma lamma kana fi siyaqi lam yaktafi ma taqaddama, sannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuwa za ta ɗauke shi, amma bai ji cewa ya isar da saƙon sanda yana da lafiya, ya isar da saƙon sanda yana cikin ciwon ajali na kwanakin, bai ji ba, a'a, har lokacin ƙarshe sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake jaddadawa, kuma duk da haka aka watsar da wasiyarsa.
Ka faɗa min ina alkhairi ya rage ga wanda zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tawayen. Ya faɗi abu da ƙwarinsa da lafiyarsa, ya faɗi abu bayan ya kwanta rashin lafiya, ya faɗi abu a shimfiɗarsa ta rasuwa. Kuma sannan duk maimaita wannan da ya yi ya zamto kuma an zo wai ba ma a ce wai abin wai ana yi ba, wai a'a an mai da hakan ma addini. الرابعة نهي عن فعله عند قبره قبل أن يوجد القبر. Wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ai haka, ayi wa kabarin sa haka tun ma kafin a samu kabarin. Tun kafin a samu kabarin yana faɗa maka to shi fa kada a zo kuma yi wa kabarin sa haka. Annahu min sunanil Yahudi wan nasara fi quburi anbiya'ihim, cewa wannan tafarki ne na Yahuda da Nasara suke bi a kaburburan annabawansu. As-sadisa la'anu iyyahum ala zalik, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu akan haka, wanda Allah ana tana nufin nisa daga rahmar Allah. Wato Allah mai tausayi ne kuma yana da azaba mai raɗaɗi. To duk wanda zai sha azabar Allah, mafi masifa abin da zai shiga shine a ce yayi nisa da rahmar Allah. Wato kwata kwata kada Allah ya tausaya mai kenan. Mun gani kai ya shiga cikin tausayin Allah. Asabi'a anna muradu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa kalmar la'ana take da hatsari sosai, ba a san amfani da ita. Asadisa anna muradahu sallallahu alaihi wasallam tahdhiru iyana an qabri. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam manufarsa shine tsoratar da mu, ya hane mu kada a yi wa kabarinsa haka. الثامنة مسألة تقص العلة في عدم إبراز قبره, dalilin da yasa ba a fito da kabarinsa fili ba. التاسعة في معنى اتخاذها مسجدا, magane me ake nufi da riƙar kabarin nan a matsayin masallaci, shine a mai da gurin da za a dinga sallah ko da kuwa ba a gina masallaci ba. Al'ashira annahu qarana baina man ittakhadha masjidan wa baina man taqumu alayhi as-sa'a fa dhakara adh-dhari'ata ila ash-shirki qabla wuqu'ihi ma'a khatimatihi. Wato ga mas'alar ta fito ko? Wato ya faɗi ya haɗa tsakanin wanda ya riƙi kabarbara a matsayin masallaci da kuma wanda alkiyama za ta tashi a kansu. Da haka sai ya haɗa abin da yake hanya ne zuwa ga shirka a kafin ya faru da kuma abin da yake faruwa bayan shirka ta samu. Alhadiyata ashara dhikru fi khutbati qabla mauti bi khamsin الرد على الطائفتين اللتين هما شر أهل البدع. Wato a nan gurin akwai raddi ga mafi sharrin 'yan bid'a guda biyu, waɗanda mafi sharrin 'yan bid'a, kasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa al'ummarsa za ta rabu akan tafarki tafarki 73, 72 duka hanyar wuta ce, ɗaya ce hanyar aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauke amana. Kuma ai duk mutumin da zai kyautata wa Allah zato, ya san Allah ba zai saukar da addini biyu suna cin karo da juna ba. Ko? Allah ba zai saukar da addini biyu suna cin karo da juna ba, zai saukar da tafarki biyu suna cin karo da juna ba. A ce wannan abun yana cin karo da wannan, kuma kowanne hanyar da Allah ya yarda da ita ne. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Inda abubuwan da ba sa cin karo da juna ne. Mun gani? Kamar kai karatu da riwayar Hafs ko kai karatu da riwayar Warsh. Duk waɗannan malaman Alƙur'ani ne da suka rawaito yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake karatu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu ta sama da hanya ɗaya saboda sauƙaƙe wa Larabawa. Mun gani? Yanzu a Hausa in ka je ka samu ɗan Zamfara ko ɗan Katsina, ko ɗan Sokoto, ka ce mishi ka ce tsuntsu, ko ka ce Katsina. Yanzu ka ce wa ɗan Katsina ya ce Katsina, me zai ce? Katsina zai ce ko? Kaga haka suke me nutsukin ci za su ce ko maimakon tsa. To haka su ma Larabci suna da irin waɗannan abubuwa. To Balarabe, akwai Larabawan da alhamza tana musu nauyin faɗa. Alhamza a, wannan a da za ta fito daga ƙasan maƙogaro ta fi ainun ba ta musu wahala, ita da muke jin muku baka ba tana mana wahala a Hausawa.
Su alhamzar ita ce take musu wahala. Da haka da hanyar da zai samu ya goce mata a tsakiyar magana zai yi irin abin da tura suke misali ya ce misali a nawa ko wani abu dai mai kama da haka ya shigar da a cikin abin da ya gabace ta. So su ma Laraba suna da wannan. Da haka in aka ce an aminu, to sai ya ce maka me? Anaminu. Mun gane? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan, ya karantar da wannan. Babu wanda zai karanta ba da wannan ya ce maka wannan ba daidai ba ne, wannan ne daidai. Kowanne ya tabbata zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan ba cin karo suke da juna ba. Amma a tambayi wani a ce me hukunci wannan abin, ya ce bid'a ne. A tambayi wani a ce me hukunci wannan abin, ya ce sunna ne. Sannan kuma a ce maka duka biyu tafarkin daidai ne. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Da haka tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ne. Sai dai kawai mutum ya karanci sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fahimci wanne ne tafarkinsa. To da ya faɗi cewa tafarki 72 duka hanyar wuta ne, tafarki ɗaya ne hanyar aljanna, shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To akwai wasu wato bidiyoyi da suka bayyana wanda malamai suka ce waɗannan bidiyoyin saboda sharrinsu su ba sa cikin tafarki 72 nan. To fa
Sun ma fita daban su ma.
Sun fita ma daga musuluncin gaba ɗaya. Mun gane? So da wannan 72 Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana wanda suna ƙarƙashin inuwan musulunci amma kuma sun ɗauki hanyar wuta, kamar yadda zaka cewa a ɗan daba yana kakkashe musulmi. Kaga bai fita daga musulunci a lokacin ba, amma kuma yana hanyar me? Yana hanyar wuta. To akwai bidiyoyin da duk da suna hanyar wuta suna nan a matsayin me? Musulmi. Amma akwai wanda sun ma fita a ƙaulin wasu malamai da yawa, su ne arrafida da kuma aljahmiya. Arrafida da kuma aljahmiya. Su arrafida su ne wato a 'yan shi'a. Mun gane? Zan shi'a kala-kala ne. To mu wannan wadda ta shigo ƙasanmu ita ce shi'ar rafida. Su ne shi'ar da ake ce musu rafilawa, kuma ana ce musu ithnai a shari'a, ana ce musu imamiyya da sauran sunaye da ake kiranta da su. Su rafida kusan za ka iya cewa in ba ta zanto ita ce mafi shaharar shi'a ba, to tana cikin mafi shaharar shi'a, bal ita ce mafi shaharar shi'a a tarihi. Dan aka ce shi'a ma mafi yawa ita ake nufi. Sun gina aƙidarsa akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya karantarwarsa yana karan wato abun ma kaga ya saba hankali, yana karantarwarsa shi shi kadai, ba shi da magoya baya a lissafinsu, da gaba ɗaya waɗanda suke kewaye da shi munafukai ne. Ka gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ku gadon wata sarauta yi fa da sojoji da ya zo ya kama mutane dan nasu da ƙarfi ba. Zuwa yayi a zamanin da ka musulunta ma ƙalubale ne, ƙoƙarin kashe ka ake yi. A wannan lokacin mutane suka yadda suka rabu da iyayensu da ƙabilunsu da garuruwansu, suka zo suka ce mun bi ka ya Rasulullah. Amma waɗannan suka ce duk waɗannan munafukai ne, ƙarya suke. Domin ai in ba sa sa addinin dan me ba za su shiga a lokacin da yake wannan raunin. To sannan suka ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya. Yayi wasiya cewa wasiyarsa shine Ali bin Abi Talib shine zai yi khalifanci direct a bayansa. So da haka a gurin su in ma akwai wani musulmi a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam to yayi ridda daga ranar da ya mubaya'a ga Sayyidina Abubakar a matsayin khalifan musulmi. Na haka suka gina aƙidarsu akan haka. Abubakar, Umar, Uthman suka ce duka waɗannan ne kafirai ne, duk wanda ya bi su ya yarda da su shi ma kafiri ne. Mata Annabi sallallahu alaihi wasallam su ma a gurin su duk kafirai ne. A'a, shi kan shi sun yi suka da yawa akan Alƙur'ani da muke karantawa, suka kala kala. Na ɗaya suka yi wa Alƙur'anin kishiya, suka ce shi kanshi akwai wani Mushafu Fatima, wani Ƙur'ani ne mai zaman kansa, suka ce ya ninka wannan Alƙur'anin da ke hannun mu sau uku, amma a cikinsa babu Harafi ɗaya da ke cikin wannan Alƙur'ani. Kaga ka mata literal fassara, ka ɗauki harafi a matsayin harafi, sai mu ce to wannan ba na Larabci ba ne ba. In kuma ka ɗauki harafi a matsayin jumla, sai mu ce to babu la ilaha illallah a ciki. Ko ba haka ba ne? In ba sun ce harafi ba harafi suke nufi, suna nufin cikakkiyar jumla. To sai mu ce wannan musafin da suke faɗa na ƙarya babu me, babu la ilaha illallah a ciki, domin a cikin wannan Alƙur'ani da ke hannunmu akwai me? Akwai la ilaha illallah. Ila akhir. Sun gina, sannan suka gina wata aƙida da su kansu ba su isa su ɗaure a kanta ba. Shi ne suka ce tun da farkon musulunci har zuwa yau, duk wanda ya shugabanci ba waɗannan shugabanni guda 12 ba, to shi ma kafiri ne, shi ma kaza ne, shi ma kaza ne, shi ma kaza ne. To ana nan ana nan suna ta tada fitina a garuruwa, sai aka zo zamanin da su ma suka samu dama za su kafa gwamnati, kuma wahadinsu da suke ƙarye shi a cikin kogo bai fito ba. Da haka yaya za su yi? Kuma sun ce duk shugaba, duk wanda ya shugabanci ba mahadi ba kafiri ne. To sai suka fito da wata sabuwar dabara wadda a wannan zamanin aka kirkiro ta lokacin da suka samu gwamnatin Iran, ita ce wilayatul faqih. Wai za a iya samun wani malami da zai zama wakilin mahadi. Daga shi yanzu shi zai mulki mutane, amma shi wakili ne na mahadi. Da haka suka naɗa Khomeini a wannan, daga baya suka naɗa Khamenei. To kaga, to da su da Jahmiya suna daga cikin mafi sharrin mutane. To su Rafida daga cikin ɓarnar da suka yaɗa wa musulmi shine bautar kaburbura. Sun ba da gudunmawa nesa ba kusa ba gurin duk inda suka kafa wani abu suka yi tasiri, to sai da suka yaɗa bautar kaburbura a wannan gurin. Wanda daga baya kuma wasu dama tunda shirka wani zai ganta ta burge shi, to shi ma koma ba barafilan ba ne ba, in ya je ya gano abu ya burge shi sai ya zo ya ɗauka, sai ya ara, sai ya fara. Bal wato in faja aku da wata mas'ala da tafi ban mamaki, wanda musulmi za su yi mamaki, ya za a ce wannan abin an yaudare mu da shi kuma haka ne. Hatta mas'alar cewa za a yi maulidi daga Rafida ya fara. Lokacin gwamnatin Fatimiyya ta Misra, shekara 300 duk sai Imamu Malik ba san wani abu, ka karanta Risala, ka karanta Mudawwana, ka karanta duk waɗannan littafan malaman musulunci, sahabbai, tabi'ai, tabi'ai, tabi'ina sun san suna rayuwa akan sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su san wani abu shine maulid ba. Sai da aka samu gwamnatin Fatimiyya, sai kawai wani sarki ya tsaya ya tunani ya ce ku duba ku ga yadda kiristocin nan suke da rana ɗaya ta tunawa da haihuwar Annabi Isa, haka mu ma musulmi mu kirkiro. Sai ya kirkiro. To dama bid'a in ta tashi farawa za ta fara ne a karama, cewa rana ce ta tunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana nan, ana nan, ana nan, yanzu kaga babu abin da ba a yi da sunan wannan, kamar yadda muka karanta a baya. To duk sanda bid'a ta fara, to ana tafiya zaka gani tana girma, tana ƙara nisa da sunna, tana girma, tana ƙara barnar da ake ƙara shigowa cikinta tana ƙara ƙaruwa, har sai bid'a ta zo ta zama shirka. To da kuma wato su ‘yan Shi'a su suka fara gini akan kabari, su gina a cikin dai al'ummar musulmi. Dama can waɗancan mun san suna yi, ko tun daga shi Ummu Salama Allah ya ƙara mata yadda ta zo tana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari cewa a Habasha, wanda Habasha ita ce yankin Ethiopia ko da su Eritrea, nan dai yankin su. To ta ga ana wannan za su gina masallaci sai su yi gunki a ciki, su yi mutum mutumi, su yi zane na hotuna a ciki. To sai take tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake faɗa mata su ga abin da yasa waɗancan suke yi. Kabarin wannan mutumin kirkin ne, wannan wanda kaga an yi mutum mutumin sa, to mutumin kirki ne ya rasu, sai a gina me masallaci akan kabarinsa, sai kuma a yi mutum mutuminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to masu yin haka su ne mafi sharrin mutane a gurin Allah. To kaga wannan su Kiristoci dama me suna yi. To amma shigo da shi cikin al'ummar musulmi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ƙara hanawa, ya ƙara hanawa, ya ƙara hanawa, har Kan gadon rasuwarsa sai da ya magana a kai. To suwa suka ƙara dawo wa musulmi da wannan abu? Su ne Arrafida. Suka dawo suka ci gaba. To su kuma mutane in suka taso suka ga ana yin abu, ba sa bibiyar me hukuncinsa. Mutum yana tasowa a garinsu ya ga kabarin wani mutumin kirki an zo an gina masallaci a kai, to shi ma wani mutumin kirkin ya mutu a unguwarsa sai ya ce shi ma me a gina. In yana da kuɗi ma zai kira injiniya ya ce ni so nake sai ya fi wancan kyau da kaza da ɗaukar ido. Wanda kuma in mutane suka taso an yi nisa da ilimi sai su wannan. To a nan sai wannan matsalolin mu bisa a guje. Babu liya bi min shiddatin nazar, wato abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya jarabci Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi na tsananin da yanayin mutuwa ya zo masa da shi, wanda shi ma wannan ƙarin daraja ne a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma dan a nuna maka cewa wannan fa mas'ala ce ta gaskiya, babu wanda zai tsallake ta, kuma babu wanda duk yadda Allah zai sauƙaƙa ma ita, to kuma wannan ba zai hana ka ji zafinta ba, kuma ba zai hana mutum mutuwa ba. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa annabawa wani abu, shine ko zazzaɓi za su yi sunan ka musu ake yi. Zazzaɓi, zafin da zaka ji kai a zazzaɓi, to su me ninka musu ake yi. Saboda shi ma ladan da za su samu akan jarrabawan nan, shi ma me ninka musu ake yi. Kuma ka san ana yi wa kowa jarrabawa ne gwargwadon imaninsa. Yanzu ko kai in kana so ka yi wa yara jarrabawa, za ka ga ɗan siniya jarrabawa da kake mai tafi tsanani akan me, akan ɗan jiniya. Ma ukrima bihi min al-khulla, darajar da Allah ya ɗaga daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita na khulla. Wato khulla ita ce maƙurar ƙauna. Maƙurar ƙauna ita ce khulla, wanda a duk duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake da wannan, sai kuma kakansa Annabi Ibrahim. Arabi ashar at-tasrihu bi annaha a'la min al-mahabba, bayyana cewa khulla ta ɗara mahabba. Khulla khalil, wannan Khalilullah, kalmar ta ɗara mahabba, habibullah, ta ɗara ƙauna, ta ɗara soyayya, kalmar alkhulla. Irin ƙaunar da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ƙaunar da yake wa Annabi Ibrahim. الرابعة عشر التصريح الخامسة عشر التصريح بأن الصديق أفضل الصحابة. Wannan hadisin da muka karanta ya bayyana mana cewa as-Siddiq Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, shine mafi falalar sahabbai. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba zan riki wani a cikin ku a matsayin khalil ba, amma da zan riki wani a matsayin khalil da waye? Da Abubakar. To kaga wannan yana nuna mana mafi darajar sahabbai shine wa? Shine Abubakar. Allah ya ƙara masa yadda. Abokin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne tun kafin zuwan musulunci. Kuma saboda amintaka da yadda da take tsakaninsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda wanda yake tare da kai kullum ya san ciki da bai ɗinka, in ma kana da matsala ya sani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mai Allah ya aiko shi, ko irin ya tsaya jin ka ji wani baƙon labari bai ji ba, yana faɗa ya ce na yi imani, ko tantama bai yi ba. Sannan tun daga lokacin ya ji cewa da kansa da dukiyarsa da komai nashi duka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka ɗauki ta fuskar addini, shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko da baiwa ga duka mutane gaba ɗaya, da haka babu wanda ya isa ya saka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fuskar falalar da yake da ita a kanka ta fuskar addini. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wa kansa wata ɗabi'a cewa hatta a fuskar rayuwa ta duniya, in dai ka mai wani abin alkhairi zai yi ƙoƙari ne ya saka maka da mafificinsa. Mun gane? In ka mai wani abu alkhairi zai saka maka da mafificinsa. Kyauta ka masa, to insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka ko ta kyauta ko ta hanya ko ta alfarma ko wani abu da ya ɗara ne wanda kai masa. Wannan Allah Tabaraka wa ta'ala wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan baiwa dan kai ya zama wani yana da ƙofar da zai goranta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda nake jin yana da wata baiwa a kaina da ban biya shi ba, yana nufin ta fuskar rayuwa, ya ce in ba Abubakar ba.
Akwai lokacin da ɓata ran shi aka yi, yake cewa wai ko za ku ban min abokin nan nawa ne, ku ban ni da shi kawai, ku in ba za ku mutunta min shi ba, to ni ku ban min shi, ni nawa ne. Al-isharatu ila khilafati, wanda shine mas'ala ta ƙarshe, ishara cewa shine halifa a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa sarraha waye khalifa a bayansa ba. Ya fito ƙarara ya ce bayana wane shine shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba. Amma ya ba da haske, ya ba da alama. Ɗaya daga cikin alamar shine wannan hadisin. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗan maganan nan ne fa gaba ɗaya ranar Laraba, saura kwana 5 rasuwarsa. To kaga wannan wata ishara ce ke maka cewa babu wanda nake ƙauna nake jin da zan riki wani badaɗayi da shi zan raka sai Abubakar. Ɗaya. Na biyu, banda abubuwa da yawa, wata ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ki zo wani karan. Ta ce to idan na zo wani karan ban same ka ba fa? Sai ce in baki same ni ba ki samu Abubakar. Sannan mafi isharar da sahabbai suka gane saboda su hankali da nutsuwa da Allah ya yi musu shine sallah. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da sallah ta yi tsanani, Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake lafiya, kullun shi yake jan sallarsa. Kullun shi yake jan sallarsa. In ba rana ɗaya da ya tafi sulhu, ya je sulhu a wata unguwa, ya makara gurin dawowa, sai ya zamto Abdurrahman bin Auf ya ja sallah. Amma kullum Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake jan sallah. To yau rashin lafiya ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai iya fitowa ya ja mutane sallah ba. Sai ke bai da kowa ya ja sallah ba sai Abubakar. Naka sahabbai suka ce to tunda kuka ga ya naɗa shi ya jagorance mu akan addini, to mu kuma mun yadda ya jagorance mu a al'amarin duniya mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.